Abinda muka sani gaba ɗaya cewa malamai su ne mataki na ƙoli cikin al'ummar bayin Allah, domin su ne magadan annabawa, su ne khalifofin manzanni, su ne wanda aka amince ma da su raba gadon annabta. Don haka su ne ranar da ke haskaka duniya, su ne taurarin da ke ƙawata al'umma, da su ne kowane duhu yake ake kau da shi, da su ne ake tsare addini. In babu malamai, babu addini. Shi yasa Allah ya ce matsayinsu a kullum sama yake. Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Alkawari ne na Allah, masu imani da waɗanda aka ba su ilimi, Allah zai ɗaga su darajat. Don haka duk mai hasada su zai hasada su, suna nan da ɗaukaka su, ba zai iya saukar da su ba. Don haka duk wanda ya mutu cikin mutane suke raya shi, ina nufin mutuwar tsaye. Duk wanda ya makance cikin mutane suke buɗe idonsa, ina nufin makanta ta basira. Duk wanda ya ɓace suke dawo da shi. Don haka sai shaiɗan ya gama ɓarna, ya gama halaka mutane, ya gama karkashe su, ya yi musu rauni, sai malamai su zo su yayyafa musu ruwan ayoyin Allah da hadisan manzon Allah, nan take rayuwa ta sake bunƙurowa a cikinsu. Haka babu wata al'umma da ta taɓa ɗaukaka ko ta bunƙasa ko ta ci gaba ko ta ɗaukaka face su malamanta su ne jagororinta. Don haka su ne rayuwar al'umma, su ne jakadu tsakanin Allah da bayinsa, su ne masu isar da saƙon Allah, su ne masu magana a madadin Allah da manzon Allah, su ne waɗanda Allah ya ce daga shaidarsa sai ta mala'iku sai ta su malamai. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Don haka ne Allah ya wajabta lalle a yi musu biyayya, lalle a yi musu da'a gwargwadon yadda suka tsaya kan gaskiya, sannan lalle a girmama su, a ba su matsayi. Allah ya ce daga da'ar Allah sai ta manzo Allah sai ta ulul amri, ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulul amri minkum, wanda su ne malamai, sannan da wanda ke jagorancin al'umma. Kuma Allah ya ce kowa ya biɗe su, duk wanda ke buƙatar sani ya koma gurinsu. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Su ne masoyan Allah waɗanda in ka ja daga da su kai ke faɗuwa, domin kowa ja Allah ya ja, to babu shakka shi ka faɗuwa, Allah ka rinjaye. Allah ya ce man adali waliyan faqad azantu bil harb. Wannan hadisi ne kudusi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ɗaukaka shi zuwa ga Allah madaukakin sarki. To don haka malamai tun daga sahabbai har inda yau ke magana, har gobe, har jibi, har a naɗe ƙasa, su ne turakun addini, da su ne Allah yake tsare addininsa. Ba domin su ba addini zai gurɓace. To da haka za ka gane malamai da suka tsaya kan sunna, to su ne waɗanda suka tsabtace addini, domin ba don su ba in kowa ya zo ya shigar da son rayuwarsa, to ƙarshe addini zai gurɓace kuma ya lalace. Don haka Allah tabaraka wa ta'ala ya miƙa al'amuran mutane gare su. Ga kunan kun zo kun zauna ba don na gayyace ku ba, Ubangijin sammai da ƙasai shi ya gayyace ku, kuma ba don kuna so ba za ku zo, dole ne, wajen wajibin ku ne. In ba ku zo nan ba ku je wani guri, amma dai gurin malamai za ku zo ku zauna. Kun baka isa malami yana huɗu baka masa rashin kunya ba, sai fa in shi ya zubar da kiman mimbarinsa, wannan mimbarin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka yau saƙona zuwa ga malamai ne waɗanda ke da wannan matsayi, wanda Allah ba su wannan martaba. Ya kamata mu sani cewa akwai ladubban malanta a musulunci, komai yana da ladabi.